أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To shi ma ce babu fa'ida, ma'ana ya zama azumi babbar fa'idarsa shine ya zama an rinjayi ma'ana maƙin Allah. Sannan kuma ita sha'awar da ya zama an kakkarya abubuwan da su kawo sha'a da menene shine da ƙasƙantar da nafsu. Ita nafsin ka ƙasƙantar da ita, ma'ana idan ta ce kaza, din Allah ce innan nafsa la'ammaratan bisu, to idan ta ce kaza ka ce ba za a yi ba, ka dawo da ita, ka tsaya kanta wajen kiyaye ta, ka zama mai gadi akan zuciya. In ta tafi za ta yi kaza, ka dawo da ita, dawo. In tana ma ka dawo da ita, kawai ka ce ka tsaya kawai wajen Allah. To shine zama. Sannan ko da karanta ci, idan ka kai buɗe baki ka ci abinci ka labke, ka cike cikin ka sha ruwa, sai ka ji in kai wanda zaka ji kasala ta zo, sallah ma ba za ka iya ba. Shi yasa suke da hikima, in suka dan sha dan wani abun dan ruwa, sai ba ma isha su ci abinci mai nauyi, saboda kada ka samu matsala wajen sallah, ya zama ka cika ƙoshi sallah farilla ta tsere ma. To saka kaɗan ci kaɗan dai, kaɗan sha ruwa kaɗan. Saboda haka yana da wannan ne aka rawaito a cikin shari'a, lalle azumi ma'ana babban abu ne. Shi ma ce Allah ta'ala ya halicci, Allah ta'ala da ya halicci hankali, domin shi hankali shine ke jan gangan jiki wajen komai. Ita ko zuciya, ita shi hankali yana jan gangan jiki ne zuwa ban Allah, shi Allah yake nufi. Ita ko zuciya tana jan jiki ne zuwa sa'a ma Allah, ita kuma shaitan take nufi. Ita nafs kullun ƙasa take, shi kuma aqalu kullun tare ke da ruhi, shi kuma sama yake. To shine zama da Allah ya halicci hankali, sai Allah ce ya hankali ka gabato, ma'ana ka zo nan, sai ya zo. Sai Allah ce ya hankali, Allah sai jarraba, sai ya ce ya hankali ka juya ka tafi kawai, shine ya juya tafi. Ma'ana Allah ya ba shi umarni ya bi, saboda ya ba shi umarni kuma ya bi. An ce zo, an ce wai tafi ya tafi. Sai Allah ce ya hankali, shi Allah ce shine sai Allah ce mai waye kai kuma waye ni? Sai hankali ya ce Ubangiji kai ne Ubangiji na, ni kuma ni ne bawanka. In ji hankali, ni ne bawanka wanda ke kaskantacce a gabanka. Ya Allah, ni bawanka ne kaskantacce a gabanka. Ma'ana shi hankali ya tawazu, ya ma altawadu. To sai Allah ta'ala ya ce ya kai hankali, fa Allah ta'ala ya aqalu ma khalaqatu khalqan azumin ka filis. Ma'ana duk halitta ne a cikin jiki ban taba, ma'ana ban halicci wanda yake mai girma akai ba. Ma'ana shi hankali ya fi zuciya, zuciya tana jikinka, hankali ya fi duk wani sassa ma'ana da ke abin da sauransu. Duk wani halitta da aka yi a cikin jikinka, to saka babu kamar hankali, shine sirr. Domin zaka ji an ce ai wani bai da hankali, shikenan zama hukunci. To kana kuwa ba wanda zai mu'amala, shikenan duk wani abu da za a ce abin da bai da hankali, ko kuma a ce wai ya zare, to ba kamar hankali, hankali shine sirrin. To shine sai Allah ta'ala ce, sai Allah ta'ala summa khalaqa Allah ta'ala an nafs faqala laha aqbali falan tajib, summa qala man anti wa man ana, faqalat ana ana wa anta anta, fa'azzabaha bi nar jahannam mi'ata sanatin, summa akhrajaha faqala man anti wa man ana, fa'ajabathu kal awwal, summa ja'alaha fi nar ju mi'ata sanatin, fasa'alaha faqarrat bi annaha al abd wa annahu rabb, fa'awjaba Allah ta'ala alaiha sawmu bi sababi zalika, Allahu a'lam. To shine malai kawo Abubuwan da mutane suka rubuta a cikin littafi na game da halitta, wannan littafin tarihi da suka rubuta. To shine zama sai Allah ta'ala halicci nafsu. Dama Allah ya ba da labarinta, inna nafsal amaratun bisu, ba kowa zai kuɓuta ba da gare ta. Sai Allah ta'ala ce ya ke nafsu, ki zo mana. Sai ta kan bata ji ba, sai ta kan bata ji ba. To dama ita shi akalu dama namiji ne, ita kuma nafsu dama mace ce. To shi a nan za gane cewa mata sai an yi haƙuri da su. Ita ma da nafsu Allah ta'ala ya ce mata ta gabato, kawai sai ta kan bata ji ba. Sai Allah ya ce mata wace ce ke, wane ne ni? Na farko ta yi mana ta kuma ta ji magana ta biyu, sai ta ce ni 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 ce, kai kuma kai kai ne. Ma'ana ta girma kai kenan. Shi a hankali tawadu yayi tawadu, ya kasance da kai, ya ce wa ana abduka da'if. To amma ita ina, ma'ana ta ji da kanta saboda nafsu. To shine Allah ta'ala fa azabaha bidar jahannam mi'at sanatin, sai Allah ya kona ta ita nafsu shekara 100 a cikin wata jahannama. Sannan sai Allah ta'ala ya fito da ita, sai ce mata wace ce ke, wane ni? Sai ta ƙara faɗin cewa ni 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 ce, kai kai ne. Sai Allah sun maja'alaha fi nar ju mi'at sanatin, sai Allah ya ce to mala'iku jefa ta a wutar yunwa. Sai aka jefa ta a wutar yunwa ta shekara 100, aka fito ita. To ana fito ita fa aqarrat bi annaha al-abdu wa anna rabbu, sai ta kurici ta tabbar cewa eh lalle Allah Allah ne, ita kuma baiwa ce. Sai yanzu to shine Allah ta'ala fa awjaba Allah ta'ala alaiha, sai Allah ta'ala ya wajabta mata azumi domin ita ma'ana ita in ana so a ladabta da ita to yunwa ake ladabta da ita. To shine malala ce Allahu a'lam, domin littafin tani suka rubuta wannan, shine shi malala shigo da shi. Yawa idan abin da aka rubuta a littafi na malamai tun ba jaliban to yana kyau ma'ana kawo shi, domin shi ba wani a ciki akwai kissa da za a ɗauka dama hankali babu kamar sa. Ma'ana ya kawo kissa hankali ne da zuciya. Ita zuciya dama ita kullun tunda Allah ya faɗa Qur'ani wa ma ubarru nafsi inna nafsal amata, ba kawai ko ta dama ita kai umma take a sawa ma Allah. To wannan abin da ake so koi malaka Allahu alam, ma'ana littafin tarihi suka rubuta. To amma darasin ciki ko ake suka ɗauke mahallin shahid ko ɗauke ko wani abu shine kawai ma'ana cewa ita zuciya ma'ana ita kullun tana umarnin mutum ne sawa ma Allah kamar yadda Allah ya faɗa. Sai kai kuma kullum abu da ka ƙoƙarin tare ta shine ko Badar za a ɗauka a cikin, domin cewa kuma ita an zabtar da ita ne da wutan yunwa, ta sadaka babu kamar yunwa, amma dan adam sai Allah ya tare shi zuwa wasu awowi ya azumi sadaka domin Allah ya bashi lada ba a tashin yama. Wa akhraja malikun wa bana abi shaybata an Ibn Umar qala yasumu shahr Ramadan mutatabi'an man afdarahu min Ramadan aw safarin. Ibn Umar yake cewa shi azumin watan Ramadan wanda ya yi shi kawai man wanda ya sha azumi na Ramadan tunda a jere ake yin shi, to saboda shi ma an san samu ne ya yi shi haka a jere, ana yin shi a jere. To wanda ya sha shi, shi ma ya shi a jere, uku ka sha kai uku a jere. Ma'ana ai hadisan bayan muka sunan su cewa zaka iya yin shi, an kawo kowane ka ɗauka. Ma'ana su duk wata kafa da za a samu wata shirita ko a rena ko kuma a samu ai wasa akan wannan addini to ba sa abin ta. To shine yake cewa mutum ya shi ɗaya ba ɗaya. To sadaka kamar wajen shan shi ma haka, sai dai in mutum mara lafiya ne ko matafi, domin a ƙurace ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'ida, to wanda ya kasance biyan lafiya ko matafi to an yi abin da sai ƙirga. Za mu tsaya nan sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wataala ya dana mu ya samu daga cikin bayan sai da du. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su ibada a cikin wannan watan. Allah waɗanda za su ka samu daga cikin bayanka wanda suke miliyoyin istighfari da salati da haila kuma ya yawaita karatun alƙur'ani da yawa. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda suke wannan. Allah ka ibadan mu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke yardaddu. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda kake yanta a cikin watan Ramadan. Allah dukkan wani musulmi wanda ya azumi saboda gare saboda kai, Allah ko a ina yake, Allah dukkan karɓa azumin namu gaba ɗaya, tunda duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka karɓa. Allah kuma ka tsaya ba da akan Allah duk dokokin da ake na azumi, Allah duk mu bi don mu samu kuɓuta dan isa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken, Allah ka sa hasken daka a gaban mu, Allah ka sa hasken daka a bayan mu, Allah ka sa hasken daka a daman mu, Allah ka sa hasken daka a hagun mu, Allah ka sa hasken daka a saman mu, Allah ka sa hasken daka a ƙasan mu, Allah ka sa hasken daka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai daka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu da cikin maka da du albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu.